A gabashi. Isra'ila ta ce tana kare kanta ne sakamakon hare-hare da jirage marasa matuƙa da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ke ci gaba da kaiwa kan sojojinta a kudancin Lebanon da kuma fararen hula a tsallaken iyakar ƙasar.
A temporary ceasefire in place since last month has been repeatedly violated.
Wakilin BBC ya ce ana dai ci gaba da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da aka cimma a watan da ya gabata. Jami'an lafiya a Gaza sun ce aƙalla mutum biyar sun mutu sakamakon wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wani sansanin 'yan gudun hijira da ke tsakiyar zirin. Ma'aikatan lafiya da mazauna sansanin Maghazi sun ce wani jirgi mara matuki na Isra'ila ne ya harba wani makami mai linzami a yayin da mutanen ke fuskantar wata ƙungiyar mayaƙan sa kai da ke adawa da ƙungiyar Hamas. A makonnin baya-bayan nan an samu karuwar kutsawar masu ɗauke da makamai da ke samun goyon bayan Isra'ila a yankunan da har yanzu ke ƙarƙashin ikon Hamas. Ƙungiyoyin, waɗanda suka mamaye kusan rabin Gaza kuma suke ƙarƙashin ikon sojin Isra'ila, sun ce babban burinsu shine su kawar da Hamas. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce gwamnatinsa za ta tsara wani gagarumin shiri na ƙalubalantar manyan shafukan sada zumunta domin kare ƙananan yara. Ya kuma yi alƙawarin yin haka cikin ƙanƙanin lokaci. A yau ne ake kawo ƙarshen wata tattaunawa da kuma tuntuɓa da ake yi domin taimakawa gwamnati ɗaukar matakin da ya dace.
Some of the ideas the government wanted opinions about included whether to
Wakiliyar BBC ta ce wasu daga cikin abubuwan da gwamnati ta nemi jin ra'ayoyi a kai sun haɗa da ko a cire tsarin da ke sa mutum ya shafe tsawon lokaci a shafukan, ko kuma a hana amfani da su cikin dare, ko kuma a hana 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da su ga baki ɗaya. A gefe guda kuma, manyan likitocin Birtaniya sun alakanta barazanar da shafukan sada zumunta ke yi ga lafiyar yara da matasa da barazanar da ke tattare da shan taba. Majalisar Dokokin Senegal ta zaɓi tsohon Firaministan ƙasar da aka kora Usman Sonko a matsayin sabon kakakinta, wani matsayi mai ƙarfi da zai ba shi ikon ƙalubalantar shugaban ƙasar. Wanda ya gabace shi ya sauka daga muƙamin kakakin majalisar ne a ranar Lahadin ta gabata domin ya baiwa amininsa dama. A makon jiya ne dai shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya sauke Sonko daga muƙamin firaminista tare da maye gurbinsa da Ahmadu Al-Aminu Lo. An yi ta samun saɓani tsakanin shugaba Faye da tsohon firaministan tsawon watanni, har ya kai ga Mr. Sonko na fitowa fili ya soki yadda shugaban ƙasar ke tafiyar da matsalar bashi da ƙasar ke fuskanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaishe ki, Aisha Aliyu Jafar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Amurka ta ce ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan kudancin Iran da suka shafi cibiyoyin harba makamai masu linzami da jiragen ruwa da ke ƙoƙarin dasa nakiya. Cibiyar ayyukan soji ta Amurka ta ce sun kai farmakin ne da nufin kare dakarunsu daga barazanar sojojin Iran. Rundunar juyin juya hali ta Iran ta ce tana da ikon rama hare-haren da aka kai mata da suka saba yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga rahoton Habiba Adamu.
Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta harbo jirgi mara matuki na Amurka da wani jirgin yaƙi da kuma wani jirgin mara matuki da ya ratsa sararin samaniyar Iran, a cewar gidan talabijin na ƙasar a yau. Sai dai bai bayyana wani lokaci ne hakan ya faru ba. Rahoton ya kuma ƙara da cewa Iran na da hurumi da kuma 'yancin mayar da martani kan dukkan abin da Amurka ta yi na saba tsagaita wuta. A wata sanarwa da babbar cibiyar bayar da umarni ga sojojin Amurka CENTCOM ta fitar a jiya Litinin, kakakinta Captain Tim Hawkins ya ce yau dakarun ƙasar sun kai hari ta sama don kare kansu daga barazanar dakarun Iran a kudancin ƙasar. Captain Hawkins ya ƙara da cewa an kai harin ne kan wani wuri da ba shi da nisa da Bandar Abbas, birni mai tashar jiragen ruwa da ke kudancin ƙasar kuma inda a sansanin sojin ruwan Iran yake wanda ke mashigar Hormuz, a cewar jaridar New York Times. Tun da fari gidan talabijin ɗin Iran ya ba da rahoton cewa jami'ai a Bandar Abbas na gudanar da bincike bayan sun ji fashewar wasu abubuwa. Ko da yake rundunar juyin juya halin ta ce ta harbo jiragen Amurkan, amma Amurka bata tabbatar da hakan ba.
Kuma ba kai ga sanin tasirin da harin na Amurka zai haifar kan yarjejeniyar da ake son cimma da Iran ɗin ba. Sannan bayan kai harin ne sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce har yanzu akwai yiwuwar cimma yarjejeniya, yana mai nuni da tattaunawa ta yau Talata tsakanin manyan masu shiga tsakani na Iran da ministan harkokin wajen Qatar da Prime Ministan ƙasar. A wani ɓangaren kuma, jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya ce yankin Gabas ta Tsakiya ya daina zama wurin da Amurka ke da sansanoni. Khamenei, wanda ba a gan shi a bainar jama'a ba tun lokacin da ya gaji mahaifinsa a shekarar da ya wuce, ya yi kalaman ne a yau a cikin wani saƙo da aka saba fitarwa kan aikin hajji duk shekara.
To a gaishe ki Habiba Adamu da wannan rahoto da kika haɗa mana. A Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan na da damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. A makon da ya gabata ne wani ɓangare na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya amincewa Jonathan ɗin ya yi takara a jam'iyyarsa. To sai dai wani mutum ya shigar da ƙara yana neman kotu ta hana shi takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2027.
Babbar kotun tarayyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Peter Lifu ta yanke hukuncin cewa Jonathan zai iya shiga zaɓen 2027 a matsayin ɗan takara. Tun da farko dai wani mutum ne mai suna John Mary Giodobi ya shigar da ƙara yana neman kotu ta hana Jonathan gabatar da kansa ga kowace jam'iyya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. To sai dai a hukuncin da babbar kotun ta fitar, ta bayyana cewa Jonathan na da cikakkiyar damar shiga takarar zaɓen shugaban ƙasa. Hajiya Farida Umar ita ce mataimakiyar kakakin jam'iyyar PDP na ƙasa ɓangaren Tanimu Turaki, kuma na tambaye ta koya suka ji da wannan hukunci.
Dama mu tun da farko ma mun riga mun sayar ma Jonathan da form. Jonathan ya riga karɓi form ɗin shi na takara, an sa mishi hannu har mishi screening gaba ɗaya. Jonathan yana da izinin ya yi takara kamar inda kowa yake da izinin ya yi takara a Najeriya na shugabancin kasa. To Jonathan ma yana da izini haka. Saboda haka mu a jam'iyyar PDP mun riga mun ba shi ma dama, ya karɓi form ɗin shi har ya cika ta, har ya submitting, har ya yi screening.
Amma ba ku da fargaba ko watakila shi wanda ya shigar da wannan ƙara zai iya ɗaukaka ƙara haka, za ku ci gaba da shirye-shiryen shi ganin shi Jonathan ya samu tikitin ne kenan, ko kuwa za ku
Ko ya ɗaukaka kara, ko ya ɗaukaka kara, daga inda aka fara haka za inda za sauka kenan. Ba shi da huhumuru ya ci akan cewa Goodluck ba shi da izinin ya yi takara, tun da kotu tun da na farko har na biyu duk ta yi wasu da karan. Wannan magana ne kawai na yan adawa da ba sa son yau a samu shugabanci na gaske a ƙasar mu na Najeriya.
Babbar kotun ta kuma buƙaci wanda ya shigar da ƙarar ya biya tsohon shugaban Najeriya tarar naira miliyan 20, sannan kuma ya biya taron naira miliyan 1 ga babban attorney general na Najeriya. Hajiya Farida ta ce hangen da ake yi na tasirin da Goodluck Jonathan zai yi a babban zaɓen ne ya sa wasu ba sa so ya shiga.
In ka tuna lokacin da Goodluck ya yi mulkin ƙasar nan, kai ka san inda aka yi, kai ka san na ne abinci. Saboda haka su jama'a ma yanzu a ƙasar Najeriya sun ce ma ko ma ba za a ci gaba da mu ba, akwai mamai da mai da aka ɗauka. Kuma mu a jami'an PDP mun san kuskuren mu, kuma muna da mun ga mun yarda kan cewa za mu yi gyara.
Na tuntuɓi Farfesa Abubakar Kari mai sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya don jin ko akwai wani tasiri da Jonathan zai yi a babban zaɓen?
Wato shigar Jonathan takarar shugaban kasa da zai kasance mai tasiri ƙwarai da gaske idan da ya riga ya fito tuntuni. To amma ni yanzu ina ga fagen a cike yake, akwai Atiku, akwai Peter Obi. To saboda haka za a iya cewa Jonathan ya ɗan yi latti. Sai dai kuma da yake har yanzu zaɓen yana da nisa kafin a yi shi, sai dai kamar idan za a yi kawance tsakanin su 'yan takarar masu adawa din na farko kenan. Na biyu kuma akwai ma maganan a wace jam'iyya zai yi takara. Zuwa yanzu dai wanda suke ta zawarcinsa har ma suke cewa sun bashi gurbi su ne ɓangaren Tanimu Turaki na jam'iyyar PDP. To wannan kuma akwai ayat tambaya a kai, saboda zuwa yanzu babu wanda zai iya cewa takamamme wani ɓangare ne halartacce, magana tana kotu. To saboda irin waɗannan rigingimu a su ma za su iya rage wa shigar Jonathan tasiri.
Rahotanni na cewa nan gaba a cikin wannan makon ne ake sa ran jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki za su gudanar da zaɓen fitar da gwani don tsayar da wanda zai wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Tuni dai bayanai ke cewa ɓangaren Wike suka kada ƙuri'a a zaɓen fitar da gwanin, inda nan gaba ko kuma gobe ake.